أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau wannan bayani da zan yi, zan yi bayani ne akan magani wanda yake magance matsala ta rashin jin daɗin saduwa na mata, ko ƙarancin ni'ima, ko wacce ba ta da sha'awa kwata-kwata, ko macen da tun da take ko tun da ta yi aure, tun da take saduwa ba ta taɓa jin daɗi ba. Wata ma takan ce ita ba ta san ana jin wani daɗi ba, kawai dai za a sadu da ita ne. To insha Allahu idan ta yi wannan haɗi da za mu bayar, tana amfani da shi, ni'imarta za ta zo kuma za ta dawo ta riƙa jin daɗi sosai da sosai insha Allahu rabbi. Abubuwan da za a nema shine, da farko za a nemo garin hulba ko a nemo 'ya'yan hulba, sai ki dake su sosai su yi laushi, ki tankaɗe su. Sannan za ki samo zuma mai kyau, sai ki ɗebi wannan garin ki haɗa da zuma, sai ki gauraya, kar yayi kauri sosai kuma kar yayi ruwa. Yawwa, sai ki samu wani mazubi mai kyau sai ki ajiye. Kashi na farko abin da za a yi kenan, a samo hulba a daka ta yi gari, a tankaɗe ta, a haɗa da zuma, a kwaɓa, kar ta yi kauri kar ta yi ruwa. Sannan ki samu wani mazubi mai kyau sai ki zuba. Sannan abu na biyu da za ki yi, za a nemo garin hulba cokali 5, za a samo garin rumman cokali 2, za a samo garin girfa, cinnamon kenan, za a nemo cokali 1. Sannan ki nemi garin kanumfari shi ma cokali 1. Sai ki haɗe waɗannan abubuwa waje guda. In kika haɗe su waje guda, za ki gauraya sosai. Kullum za ki riƙa ɗiban cikin teaspoon, za ki samo shayi ba madara, sai ki zuba a ciki, ki bari minti 10 sai ki shanye har garin. Za ki yi haka da safe, sannan da daddare ma za ki yi haka. Sannan wancan haɗi da kika yi na hulba da zuma da kika kwaɓa, minti 30 kafin saduwa za ki ɗan sa hannu ki lakaci kaɗan, sai ki riƙa inserting, ki riƙa matsi da shi a gabanki minti 30 kafin saduwa. Idan ya yi minti 30 ɗin za a sadu, sai ki sa ruwan ɗumi sai ki wanke. Haka za ki riƙa yi. To insha Allahu idan kika lazamci yin haka, za ki yi haka kamar sati 2 ko sati 3. Insha Allahu kina yi ba tare da kin ɗau lokaci kina yi ba, ko da ba ki da sha'awa ko kuma ana saduwa da ke kina jin zafi, ko ki ce ba ki taɓa jin daɗin saduwa ba, insha Allahu idan kika yi waɗannan haɗi, kina matsi da wannan minti 30 kafin saduwa, ki wanke da ruwan ɗumi, sannan ki haɗa waɗancan abubuwa, garin hulba da rumman da girfa da kanumfari, kina sha da shayi sau biyu. To insha Allahu ko ni'imarki ta ɗauke za ta dawo. Idan kina jin zafi za ki daina, idan kuma daɗi ne kwata-kwata ba kya ji, insha Allahu shi ma in kika yi wannan haɗi magana ta ƙare. Dukkan wata buƙata taki in dai wacce ta danganci wannan ne, insha Allahu za ta biya. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan ‘yan uwa, kar ku manta a riƙa like, yana ƙarfafa mana gwiwa. A yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka idan ba ku yi ba, sannan a danna ƙararrawa, domin hakan zai ba da damar samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.